Idan ba mu manta ba, ranar 30 ga watan 4 2026, Allah ya umarce mu da yin zama a wannan ɗaki domin mu ƙaddamar da asusun da mutane masoya masu sha'awar Honorable Zannan Bungudu domin su siya mashi fom na takarar da zai yi na shekarar 2027. A bisa wannan bagire, bayan mun isar da saƙo, kuma cikin saƙon mun tabbatar da cewa shi wannan asusu zai zama live har tsawon kwana 7, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 5 2026, wato yau kenan ranar Juma'a. So bisa wannan dalili shine muka dawo domin mu tattauna da 'yan jarida, domin saƙo yadda ya kai ga jama'a masoyan Zannan Bungudu, kuma masoyan Zannan Bungudu suka turo saƙuna ta cikin asusun ajiya na bankin FCMB. To ya zama wajibi gare mu mu dawo mu shaida ma jama'a cewa ga abubuwan da Allah ya ƙaddarta ko kuma yawan kuɗin da Allah ya ƙaddarta mu samu domin miƙa su ga mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina tabbatar muku da cewa abubuwa da yawa sun faru na ban al'ajabi kuma masu kyau tsakanin 30 ga watan 4 zuwa 7 ga watan 5. Wannan abubuwa da suka faru ya zama izina, ya kuma zama aya gare mu, mu mabiya da kuma su kansu 'yan siyasa. Domin idan muka duba, wannan ƙuduri ya taso kacokam daga wannan forum na matasan gidan Zanna da kuma wasu wa'anda ba sa nan, aka zauna aka yi shawarwari. Da mun ɗauka tsakaninmu kawai za mu yi wannan aiki, daga baya da ta hita mutane suka yi ƙorafi, suka ce ba su yarda ba, ba mu kaɗai ke son Zanna ba. To shi ya kai ga har aka buɗe ga cewa duk mai sha'awa wanda ya ji yana iyawa, ga account number nan, ya crediting wannan account daidai ƙarhin shi. To jama'a, ayar da muka gani da kuma darasin da muka gani wanda ya kamata kuma mu yi koyi da shi cikin wannan abin al'ajabi da ya faru shine mun dai ga mutanen da suka ba da har naira 100. Mun ga mutanen da ba su da ko sisi amma suna da abin saidawa, kamar wata mata da ta kawo kaza ta ce a sayar a sa mashi kuɗin. Akwai matar da ta kawo buhun gawayi ta ce a sayar a sa mashi kuɗi. Akwai mutane da dama da ba su da kuɗi amma suna da abun kuɗi, suka siyar suka bayar, ba su ma da ko asusun ajiya, suka ba da, suka ce da Allah a taimaka a tura ma Zanna. To wallahi wannan aya ce. Kun ga a tarihin Zamfara State tun daga 1999, ni dai a ɗan guntun ko kuma ba ƙauyen sani na, ban taɓa ganin ɗan siyasar da aka yi ma haka ba. Kuma wannan bai rasa nasaba da irin aikin alkhairai da shi mai gidanmu, jagoranmu yake yi, Honorable Zannan Bungudu. Bai rasa nasaba da biyayya da yake yi ga shugabannin shi. Bai rasa nasaba da riƙe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bai rasa nasaba da hidimta ma addini da mabiya addini. Bai rasa nasaba da tsayawa tsayin daka domin ya tabbatar da ya sauke nauyin da Allah ya aza mai na constituencies nashi. Saboda haka muna kira ga masoya Honorable Zannan Bungudu da cewa su ƙara zage damtse domin 2027 election is around the corner. Ma'ana election ko kuma zaɓe na 2027 yana nan an kusa yi ne. Wani bagire ne da kuma wata farfajiya ce da za ku ƙara gwada mai soyayya. Muna fata idan Allah ya sa Honorable Zannan Bungudu ya tsaya takarar nan, ko ma wace kujera ce, abin da muke buƙata, muna so duk Najeriya babu ɗan siyasar da zai kai ƙuri'u nai. Muna kira, muna buƙatar haka, muna kira musamman musamman ga masu zaɓe ne, domin ba kowa yake da katin zaɓen shi ba, musamman ga masu zaɓen shi, su tsaya su hito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su gwada ma duniya su ha ba wai ₦10, ₦20 kawai za su iya ba Honorable Zanna ba. Za su iya ba Honorable Zanna ƙuri'un da duk Najeriya ba wanda ya taɓa samun su. Wannan forum na matasan gidan Zanna, babu local government ɗin da babu shi. Za mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar da cewa membobinmu waɗanda suke constituency nashi sun tsaya, sun jajirce, sun tabbatar da wannan ƙuduri namu na bashi ƙuri'u masu yawa a kakar zaɓe ta 2027. Muna kira ga jama'a, duk da yake akwai wanda zai muna bayanin abin da muka samu tun daga farko har wannan rana, kuma akwai wanda zai yi mana jawabin godiya. To ina kira ga jama'a, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, da wanda ya bayar da wanda bai da shi yana da niyyar bayarwa, Allah bai sa ya ba da ba saboda rashi, Ubangiji Allah ya bashi. Kuma mun gode da addu'o'i da muke da jama'a suke mana, da mu kanmu da kuma mai gidanmu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahim. A masu kallo da sauraro, kamar yadda aka gani satin da ya gabata, mu ne muka sake dawowa. A sunana dai Jamil Umar Bungudu, a DG na mai girma Zannan Bungudu, kuma ɗaya daga cikin waɗanda na aiwatar da wannan aiki da muka yi, wanda al'ummar jihar Zamfara, ko in ce Najeriya, suka ba mu amana, suka yarda da mu, wanda babu abin da za mu cewa illa mu yi godiya ga dukkan al'umma, musamman bisa aminci da suka ba mu. Mu aza account number, ba su ji ga bakin Zanna ba, ba su ga Zanna ba, amma suna da yaƙini cewa gudunmuwar da sun ka bayar za ta kai wurin Zanna. Sanin wannan gida da siyasar wannan gida ta ƙullu ne bisa ga amana da kuma adalci da kuma wanzar da alkhairi. Ina da tabbaci al'umma da yawa sun yarda cewa saka kuɗinsu wurin yi ma Zanna hidima tamkar sadakatar jariya ce. Sannan kuma ina da tabbaci al'umma sun yarda da su sa kuɗinsu ne kasancewa sanin wannan mu'amala mu'amala ce ta gaskiya da gaskiya. Muna alfahari da cewa hulɗar gidan Zanna tun da aka fara har zuwa yau, tsawon shekaru fiye da 10, a hulɗa ce aka yi wadda babu yaudara ciki, babu ha'inci a ciki. Duk sadda ka ji ya yi magana, yana nufin haka nan. Duk sadda ka ga abu, ana nufin wannan abu.
Da wannan shi ma ya cancanta mu gode mai ƙwarai da gaske, domin idan ka ga fada ta yi kyau, sarki an mutumin kirki. Idan ka ga fada ta lalace, sarki ya lalata ta. Ba a sarki mutumin banza, sai dai a ce ya bari mutane sun lalace. Bisa ga amanar da al'umma suka bamu tsawon kwana 7, abu na farko ya kamata mu fara gode ma mutumin da ya fara saka kuɗi ne a wannan akawun, mai suna Hamza Hassan Mada, wanda shi ya fara samu wannan akawun ₦500 daga ranar da muka fara, ranar Alhamis 30 ga watan 4 shekarar 2026. A ranar da muka fara, mun fara wannan, mun buɗe wannan akawun da ƙarfe 6:30 a wannan ɗakin taro muka bayyana wannan account number. Ranar bayan 24 hours mun ayyana wannan account ya samu gudunmuwa ta 11,198,410, a wanda a rana ta biyu kuma wannan account al'umma sun ci gaba da tura gudunmuwarsu har sai da ta kai 28,183,070 da naira 719. Haka kuma a rana ta uku mutane ba su gaji ba, abun ma sai hauhawa ya kai, inda sai da kuɗin suka kai miliyan 43 da kwabo 50 da naira 53 da kwabo 60. Mu ma ba mu gaji da ci gaba da bayyana ma al'umma abin da aka yi suke sawa ba, wanda idan mutane na biye da mu tun daga ranar da aka fara har zuwa ranar ƙarshe, duk wanda ya sa abi nai za mu bayyana ya sa kaza, har za mu bayyana har receipt ɗin shi za mu bayar. Wanda rana ta huɗu kuɗin nan, wannan transparency ko in ce a wannan ƙididdiga da al'umma ta yarda da ita ta sa har suka ci gaba da sa kuɗinsu, sai da kuɗin nan na kai naira miliyan 62 da ɗari da dubu da dubu ɗari takwas da casa'in da biyu da naira 263 da kwabo 60. A rana ta biyar kuɗin nan sai da suka kai miliyan 71,576,993 da kwabo 15. Rana ta shidda, wanda daga ita sai ranar ƙarshe, wadda ita ce aka rufe wannan asusu kamar yadda aka ayyana sati ɗaya zai yi, a ranar ne aka haɗa naira miliyan 89,568,155 da kwabo 11, wanda a canjin bakin aiki in ji Bahaushe, rana ta ƙarshe, ranar da aka rufe wannan a 12 na daren jiya, wannan akawun ya samu miliyan 132,396,332 da kwabo 19. Shi ma mutum na ƙarshe da ya samu wannan asusu kuɗi, shi ma sunan shi Hussaini Usman, shi ma naira 500 ce ya rufe wannan asusu. Bayan su, al'umma da dama sun ta ƙoƙarin su ba da gudunmuwa. A masu amfani da akawun na Opay, muna ba su haƙuri. Mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa wannan matsala ta kai ƙarshe, amma dai har sadda aka rufe wannan akawun, wannan matsalar wasu sun ta damuwar wasu, wanda wasu ba su samu ma halin su sa abin da suke da ƙudurin bayarwa tasu gudunmuwa ga mai girma Zanna ba. Bayan gudunmuwar kuɗi, duk da mun ayyana cewa za mu anshi wannan gudunmuwa ne cashless, ma'ana ba a hannu ba, har aka yi wannan gudunmuwa aka gama, akawun ɗin duk da nika amfani da su, Allah ya sani, wallahi a rufe suke. Gudun kada wani ya rasa yadda zai nasa kuɗi ya nasa ga akawun ɗina, ya ce ya sa ga akawun ɗina. Kuma har zuwa yanzu ina ƙalubalantar duk wanda ya san cewa ya sa wannan gudunmuwa ta sai mu mai girma Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu a fam zuwa ga asusun ajiyata na personal, ko kuma ya zo da kuɗi cash ga hannu ya bani su. Har an kai wannan mu'amala an ka gama da ni har 'yan kwamiti, babu wani wanda an ka ba naira ga hannu. Waɗannan kuɗi an anshe su ne ta wannan asusun banki na FCMB. Babu wani mutum da ya anshi kuɗi ga cash. Duk wanda ya zo za mu ce mai ya je POS ya sa wa'annan kuɗi. An waye gari kusan duk central, in ce duk inda ka tai wurin mai POS ka ce za ka sa gudunmuwar Zanna, ba sai ya tambaye ka account number ba, yana da account number. A da wannan duka waɗanda na saka kuɗaɗensu ga wannan asusun ajiya, muna isar da cikakken godiyanmu wadda baki ba zai iya bayyana ta ba, motsi ba zai iya ayyana ta ba. Tsakanin da Allah sai dai mu faɗi cewa ko kuma mu bayyana a rubuce ko ga baki daidai gwargwadon iyawanmu. Haka kuma akwai waɗanda ba su da kuɗi ga hannu, kuma tsakani da Allah suna da shuƙi na a ce ga gudunmuwarsu cikin wannan mu'amala, wanda akwai wani Malam Abubakar, Alhaji Abubakar Kado da ke Bungudu, ya ba da buhun masara ga mai girma Zannan Bungudu a matsayin tashi gudunmuwa ga wannan mu'amala. Akwai Yusuf Lawal Prasdo, wanda tun kwana 3 da na wuce ya ayyana gudunmuwar shi ta buhun gero, kuma ya aika da wannan gudunmuwa yau ma, yau ɗin nan da safin nan ta buhun gero. Akwai wani Shamsu Lawal wanda aka ce ma Coach, Bungudu yake, shi sana'ar goriba ya kai, ya ba da buhun goriba kyauta ga mai girma Zannan Bungudu. Akwai wata baiwa Allah ta rasa abin da za ta ba wa gudunmuwa, ita ma kazarta ta kame ta kai a matsayin tata gudunmuwa ga mai girma Zanna. Akwai wata baiwa Allah wadda ita kuma a gawai taka sayarwa, ta riga ta sayo gawai da kuɗaɗenta, ta ga cewa kwana 7 an ka ayyana. Kuma baka san wani abu ba, ita wannan gudunmuwa ko waje ta wallahi wani har jiki na rawa ya kai, gani ya kai ma kamar in ya wuce, in an ka wuce yau bai samun sawa. Ta ce to ita dai ganin take yi in an wuce yau a gudunmuwarta ba za ta samu shiga cikin wannan asusun ajiya ba. A ta ɗauko buhun gawai ta bayar tata gudunmuwa ga mai girma Zannan Bungudu. Haka kuma akwai a ƙungiyar masu sayar da mangwaro, a lura da kakan mangwaro ce, su ma sun ɗauko buhun a kwandon mangwaro guda uku da gudunmuwar naira su 10,000, cewa insha Allahu 2031 idan an ka ba Zanna tiket na takarar gwamna, ƙungiyar 'yan mangwaro ta jihar Zamfara ta ɗauke ma kowa, ita za ta sai ma Zanna. Da wannan muna ayyana gudunmuwa ta kuɗi da mutane mutum 2,194 da suka bayar ga gudunmuwa, mutum 2,194 suna saka gudunmuwarsu ga asusun ajiya na wannan gudunmuwa ta mai girma Zannan Bungudu. Daga ƙarshe ina godiya bisa ga amana da aka bamu, kuma zan gabatar da abokin aikina wanda da shi muke ta shawarwari, idan mun je can mu ruga a yi can, idan mun je ya za a yi a tushe can a tushe. Duk da tsakanin da Allah ban taɓa wani aiki wanda a tsakanin da Allah gajiya nika je amma ba ni jin ta ga jikina ba. A na sha ba zan kwanta ba sai na yi sallar asuba, kuma in yi sallar asuba ni kwanta na sa alat ƙarfe 11 wayata ta tashi, na tashi kuma sai wani dare, amma wallahi ba ni jin gajiya aiki saboda sha'awa ta da nika gani. Ina kallon cewa idan mutum zai ɗauki ₦100 ɗai, ₦100 ya baka, mutumin da ka zaɓe ni ya ɗauki kuɗi ya ba wanda zai zaɓe. Jama'a, ina kallon idan ƙuri'a ta yi an ka nema wanganan ba sai ka ta gida biɗa ƙuri'a ta yi. In mutumin da ka iya zaɓe na ba wanda zai zaɓe kuɗi, to ni ina ganin cewa tsayar da ba irin Zanna takara wallahi tamkat rage wahala ne ga gwamnati da jam'iyya, lura da fatin gwamnati muke. Kuma muna kira ga gwamnati sauran kujeru ta duba yiwuwar tsayar da mutane masu nagarta irin mai girma Zannan Bungudu, Domin nasarar wannan jam'iyya da kuma nasarar wannan gwamnati baki ɗaya. Abu na ƙarshe, ina godiya ga dukkan abokan aiki na bisa ga irin taimakekeniya da mun kai ta yi na ganin cewa an samu cikakkun bayanai ga masu sa kuɗaɗensu, kuma al'umma sun gamsu da bayanan da aka isar masu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraro, kamar yadda masu jawabai suka gabata, da shi shugaban wannan majalisa da kuma shi kan shi mai girma DG Jamilu Umar Bungudu, wanda ya gabatar da jawabi tun daga farko har ƙarshe game da abin da ya shahi wannan muhimmin account da al'ummar jihar Zamfara sun kasa gudunmuwa zuwa ga mai girma Zannan Bungudu. Sunana Abubakar S. Limanci, wanda kuma ni ne sakataren ita wannan majalisa ta matasan Zannan Bungudu. A daidai wannan gaba an gabatar da ni domin in yi jawabin godiya zuwa ga dukkanin al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya, domin ina da yaƙinin ba waɗanda suka sa kuɗi ɗai suke da ra'ayi da Zanna ba, kuma ba su kaɗai suke da buƙatar su ba da gudunmuwa ga Zanna ba. Akwai waɗanda ba kuɗin suke da muhimmanci ba, addu'a su ta komi muhimmanci. Kuma akwai waɗanda sun ka gabatar da addu'o'i daban-daban, musamman ƙananan yara wanda suka ji an shelanta cewa ana ba da kuɗi, suka faɗi cewa su ba su da kuɗi amma suna da addu'a. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci ga kowane bawa, musamman shi mai girma Zannan Bungudu da yake ta faɗi tashin rayuwa da kuma al'umma. So muna godiya ƙwarai da gaske. Abu wanda nake so in shelanta kafin in kammala wannan jawabin godiya, mun anso bank statement, kusan dukkaninmu kowa ya diba shi tun daga farko har ƙarshe. Mutum 2,000 ɗin nan da 194 waɗanda suka sa kuɗinsu, babu inda aka cire kwabo a cikin wannan account, sai dai a sa kuɗi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mutane su sani. Haka kuma mun samo shi wanda ana iya turawa a WhatsApp domin ko mutum na da buƙata ya diba. Mun so mu yi amfani da wannan dama mu gabatar da tsarin jadawalin mutane ɗaya mataki-mataki, misali daga 500 zuwa ƙasa mu jeranto su, mutum kaza ya ba da kuma ga sunayensu, daga 1,000 zuwa 500 ko 600 misali, su ma ga sunayensu, mutum kaza su ma ga sunayen, har zuwa mutum na ₦1,000, har zuwa na 2,000, har zuwa haka dai haka dai, domin kowa ya san cewa an san da shi kuma suna ne ya shigo. So ko da muka anso wannan statement, a cikin statement ɗin babu narration. Ina jin kusan kowane banki ka je ka nemi bank statement, kaman ba a samun narration, cewa wancan narration inda in ka ba mai POS kuɗinka zai sa sunanka a narration wanda zai baka receipt. So kusan in ce babu wannan narration ɗin a ciki, babu shi a ciki. So wannan shine ya zai hana mu shelanta komi sunayen kowa again. So sai a yi muna haƙuri da wannan shortcoming. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya sakanta mana da alheri ga baki ɗaya. Mai girma Zannan Bungudu, muna roƙon Allah ya ƙara tsaya masa, Allah ya mishi jagoranci. Babu ko shakka mun ga hikima ta mu'amala da mutane kuma da zama da su lahiya. Haka kuma shugabanninmu, kama tun daga mai girma jagora Malam Abdulaziz Yari Abubakar, da shi kanshi ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle, da shi mai girma gwamna na yanzu Dr. Dauda Lawal Dare, muna godiya, Allah ya sakanta muku da alheri bisa ba Zannan Bungudu dama ya yi mu'amala da ire-irenmu. Muna godiya, Allah ya sakanta mu kowa da alheri. Matan jihar Zamfara, kun nuna rawar gani ƙwarai da gaske. Anguwanmu sai da ni kai ina rubuta account number ina bayarwa, duk zo ta ce account sai a ɗauka ɗaya a bata ga takarda. To Allah ya sakanta muku da alheri, matan jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.